One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Sai zolayarta suke suna cewa, "Amarya, kin sha ƙamshi, ya bamu ga kina ɗingishi ba?" Tsaki ta yi haɗe da hararsu ta ce, "'Yan iska kawai." Dariya suka yi suka ce, "Mun zo mu taya ki girki ne, mu je kicin kada lokaci ya ƙure mana, don mun yi da Maikebi zai zo bayan la'asar," Fatima ta faɗa haɗe da yin hanyar kicin. Dariya Sa'ade ta ce, "Ai mu ba za mu kai la'asar ba, so kike yaya ya zo ya kore mu? Ai ya kusa dawowa, don wallahi na baro su a part ɗin Daddy ɗazu." Hararsa Hafsat ta yi ta ce, "Ni mu je, kun cika mu da surutu." Murmushi Sa'ade ta ce, "To, wato Anty Hafsat har an koyi miskilancin yaya ko?" Zakiya ta ce, "Ai ba wannan ba, yanzu me za a dafa wa amarya?" Nan Hafsat ta ce, "Duk abin da ya dace." Nan suka ɗunguma kicin ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewar su huɗu ne, cikin awa 1.5 suka gama haɗa dambun shinkafa da miyar kaji, sai coleslaw, sai sakwara da miyar egusi ta ji kifi. Nan suka yi kunun aya wadda ya ji kayan ƙanshi da kuma madara. Basu ankara ba kuwa gidan ya ɗauki ƙamshi. Nan suka jera komai a dining table, sannan suka yi sallah, suka zo suka ci girkin suka ƙoshi. Suna ta sawa gidansa Aliyu albarka. Hafsat kuwa gabaki ɗaya hankalinta na gun mijinta, don ko abincin ma ba wani ci ta yi sosai ba. Su kuwa suka ce can ta matse musu in ya dawo sa ci tare. Bayan sun haɗa komai suka yi mata sallama kamar kada su rabu. Nan ta dawo ciki ta wuce part ɗinta ta yi wanka lokacin ana kiran sallar la'asar. Kawai ta shirya cikin pencil wando haɗe da wata 'yar riga fara. Shi kuwa Sir Aliyu ko da ya fita gidan gida ya je ya gaida su, amma yau sai wani sunna kai yake alamar jin kunya. Ya ɗan jima sannan ya wuce ofis ya ɗauki hutun angwanci, sannan ya je ya yi sallar azahar, ya je gun telansa ya karɓo ɗinkuna ya nufo gida. Sir Aliyu tafiya yake yana driving yana tunani a ransa, ji yake kamar idan ya je Hafsat ta je ta rungume shi idan har ya dawo gida. Yana ta imagination ɗin hakan ne, yadda Hafsat za ta fara soyayya da shi tana tarairayarsa, amma ya san da wuya hakan ta faru. Ga kuma yunwan da yake ɗawainiya da shi. Yana isa ya murɗe ƙofa ya ji a buɗe, ya shiga da sallamarsa. Hafsat da ke duƙe a gaban kayan kallo da sauri ta tashi tana cewa, "Yaya, sannu da zuwa." Shi kuwa kallon ta yayi don shigar jikinta yayi mugun tafiya da imaninsa. Murmushi ya sakar mata ya buɗe masa hannuwarsa alamar ta zo. Ai kuwa sai ta tsaya kanta a duƙe. Shi kuwa bawan Allah ganin ta ƙi zuwa ya sa ya nufo ta. Ai tana ganin haka a tsorace ta ja da baya. Wani mugun haushi ya ji, a fusace ya ce, "Wai me haka? Dodo kika maida ni ne ko me?" Doguwar tsoka ya ja a zuciye ya fita ya nufi part ɗinta. Har sai da Hafsat ta ji tsoro ganin yadda ya bugo ƙofar. Gabaki ɗaya sai ta ga rashin kyautawarta ganin yayi fushi da ita. Zama ta yi tana ‘yan ƙwalla, can ta tuna ko breakfast bai yi ba, ga kuma lunch na jiransa. Tunawa ta yi da nasihar Umma da ta yi mata akan kula da miji, ai da sauri ta tashi ta nufi part ɗinsa. Tana murɗe ƙofa ta ji shi a buɗe. Kwance ta gansa akan bed ya yi rigingine yana kallon ceiling alamun yana tunani. Tana ganin haka da gudu ta faɗa kan ƙirjinsa ta saki wani kukan shagwaɓa. Shi kuwa da bai san shigowarta ba sai ji kawai ta faɗa jikinsa tana kuka. Hannayensa ya zagaya a bayanta ya ce, "Menene kike so? Gaya mun." Cikin shagwaɓa ta ce, "Please yaya, ka yi haƙuri, wallahi na daina, ba zan sake ba." Shafa kanta ya ce, "Shikenan, na haƙura, amma gaskiya raina ya ɓaci. In kina min haka ba zan ji daɗi ba, sai ka ce wata dodo. Ki yarda da ni, ba zan taɓa cutar da ke ba a matsayina na mijinki. Ki daina tsoro na, kin ji tawan?" Cikin jin daɗin kalamansa ta ce, "To yaya, na bari.
Kaga mu je mu ci abinci, rabonka da abinci fa tun jiya, ta faɗa haɗe da ɗagowa daga jikinsa ta zauna akan cinyarsa. Kallonta ya ce, ke kin ci abincin ne? Cikin sanyin murya ta ce, a'a, na fi so mu ci tare. Shi yasa na ce bari na jira ka. Wani daɗi ya ji a zuciyarsa ganin Hafsat ɗinsa ta fara dawowa kamar yadda suke a da. Miƙar da ita ya suka tafi kan dining suka wuce. Bayan ta yi serving ɗinsu a plate ɗaya suka fara ci, yana feeding ɗinta, ita kuma tana ta zuba shagwaɓarta. Ya ce ba zai mata abin da take so ba sai ta saki kuka. Bayan sun gama ta kalli ta ce, yaya, mu je ka yi wanka. Murmushi ya ce, yau dai ana ji da ni sosai. Yar dariya ta ce, ni fa kullum dama ina ji da kai. Hannunta ya kama ya ce, to mu je. Babu musu ta bisa bedroom. Hannunta ta janye sannan ta haɗa masa ruwan wanka. Da ta fito ta gan shi da ɗan tawul sai ta ji kamar ta nutse a ƙasa, don ita bata taɓa ganin namiji a haka ba. Murmushi ya yi ganin ta tsaya kanta a duƙe, a hankali ya ce, Sulti, zo ki ji. Cikin jin kunya ta isa gunsa, janyo ta ya haɗe da rungume ta, ya shafa bayanta ya ce, mu je ki taya ni wankan. Da sai ta ce, a'a, ka yi haƙuri, ni kam ba zan iya ba, zan taya ka wani lokacin. Sake ta ya ce, matsoraciya, dama na san ba za ki iya ba. Yanzu dai kafin na fito ki zaɓo min kayan da zan saka. Idan sun min to zan goya ki. Na ajiye wasu kaya a waiting parlour. Cikin murna ta ce, to da ke ‘yar son banza ce, ta ce zan zaɓa maka kaya mai kyau. Murmushi ya shige bathroom, ita kuwa gurin kayansa ta nufa. Wani yadi boil ta ciro masa. Wani yadi boil ta ciro masa, sai ta kuma ta mayar, ta ce to ya kamata a ce ya saka ƙananan kaya ne saboda a gida yake. Nan ta mayar ta ciro ƙaramin riga da kuma ƙaramin riga mai ƙaramin hannu da kuma three-quarter, sai kayan ciki ta ajiye tana jiransa. Shi kuwa Sir Aliyu yana wanka yana sakawa sultin shi albarka don ya ji daɗin yadda ta wanke masa kayansa na cikin toilet ta tsaftace masa. Yana gamawa ya fito, towel ɗaure a ƙugunsa, yana sakar mata da wani killer smile da hannu alamar ta zo. Da kayan a hannunta ya sa ta ajiye ta je gurinsa ta ce, yaya, ka gama shiri ka mun goyo na. Hannunsa ya riƙe ya ce, na ƙi, na ƙi sarkin son jiki, zo ki taya ni shafa mai. Rufe fuskar ta ta ce, ni fa kunyanka nake ji. Juyawa ya nuna kamar ya yi fushi, ya sa ta bisa gun dressing mirror ta ce, yaya, zan taya ka, kada ka yi fushi, yanzu fa muka shirya. Zama ya akan stool ya ce, ai Sulti, ba zan iya fushi da ke ba, ki je zan shafa da kaina tunda kina jin kunya na. Hannu ta sa ta lakuci man ta fara shafa masa a lallausar fatarsa. Nan ta taya sa suka gama ya gama shiryawa, sannan suka bar ɗakin. Cikin shagwaɓa ta ce, yaya, ni dai ka zo ka mun goyo na. Ba musu ya duƙa ta hau bayan shi, sai zillo take tana murmushi tana cewa, yaya, bayan ka da daɗi Allah. Sunkuyowa ta yi fuskarta saitin kunnensa har sajensa na gogar fuskarta ta ce, yaya, daga yau kullum sai ka min haka, in ba haka ba za mu ɓata. Shi kuwa gogon mutuwar tsaye ya yi ganin yadda take ta masa shagwaɓa. Ya ce, to ni zan sauke ki, ba zan kuma ƙara miki ba. Ai sai ta sa ihu, a'a a'a, sai ka ƙara zagayewa da ni. Bawan Allah sai da ya jima sosai kafin ta bar shi. Ya ce, oh Sulti, rigiman ki yayi yawa, zo ki ga pics na biki. Cikin murna ta haɗe da kwantar da kanta gefensa suka zauna suka fara ganin pics. Ba su gama gani ba sai da aka kira sallar magariba sannan ya fita. Bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Bayan ya dawo ya samu har ta yi wanka. Tsayawa yayi daidai ƙofar bedroom yana kallon ta. Tana ganin sa da gudu ta zo ta rungume sa tana dariya, don ta san abin da yake so kenan. Murya ƙasa ƙasa ya ce, shine kika wanka baki jira ni ba? Cakulkuli ta yi masa ta ce, ai kai ne ka daɗe. Cikin dariya ya ce, to shikenan, I'm sorry, ba zan sake ba. Hannunsa ta ja suka koma parlour suka ci naman rago gasasshe da fresh milk, sannan ta je ta haɗa masa ruwan wanka.
Bayan ya shiga toilet ta je ta yi brush, ta dawo ta yi kwanciyarta kan bed ɗinsa tana shaƙar ƙamshinsa tana lumshe ido. Gabaki ɗaya ta gama rikicewa domin ƙamshinsa yana mata daɗi. A cikin toilet kuwa Sir Aliyu yana ta cewa Allah ya sa kada Hafsat bata gudu ba tana zaune a ɗakin. Nan dai da wannan tunanin ya gama wankan sannan ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Gefen bed ɗin ya kalla, aiko ya ganta tana ta birgimanta a tsakiyar gado. Murmushi ya yi, jin daɗi ya yi a ransa. Gaban mirror ya tsaya haɗe da cewa, "Sulty, kin yi bacci?" Cikin yarinta ta ce, "Na kusa yi, yaya." Ya ce, "To ki shirya min wani long story kafin na zo za ki bani, kin ji?" Bayan ya gama saka sleeping dress ɗinsa, ya fesa body spray ɗinsa, sannan ya nufi kan bed ya jawo ta haɗe da murza hannunta cikin nasa. Dakewa ta yi, a hankali ya ce, "Sulty, kin yi shiru, ki bani labarin mana," ya faɗa. Ita kuwa Hafsat duk jikinta ya mutu ganin ya kashe fitilar. Ta ce, "Yaya, ni bacci nake ji, don Allah ka lallaɓa ni na yi bacci." Gabaki ɗaya ya gane ta tsorata, shi kuwa bawan Allah ya lallaɓa ta kamar 'yar goyo har ta yi bacci. Shi kuwa kwata-kwata bai yi bacci ba, gabaki ɗaya ciwon mara ya dame sa, amma kuma ba yanda ya iya da wannan 'yar lelar tasa. Sai gab asuba sannan bacci ya kwashe sa. Don haka Hafsat ta riga su tashi, a hankali ta buɗe idanuwanta ta aza su kan fuskarsa. A hankali ta lallaɓa ta zare jikinta daga nasa, ta sauka daga kan gadon kuwa tana juyawa karab suka yi four eyes. Cikin jin kunya ta rufe ido tana murmushi. Shi ma murmushin ya haɗu da kallonta da kuma kallon kayan baccin da yake jikinta. Da sauri ya cika ta ya ce, "Sulty, lokacin sallah yayi, mu je mu yi ko?" Da sauri ta ce, "Eh yaya, mu je, amma ni zan fara shiga toilet ɗin." Ya ce, "A'a, ban yarda ba, ko mu shiga tare ko kuma ni zan fara shiga." Ai sai ta sa ihu da rigima wai ita za ta fara shiga. Ganin za ta ɗaga masa hankali ya sa ya ce, "To ki shiga, ina jirar ki." Babu musu ta shiga, sai da suka yi alwala suka yi sallah sannan suka yi azkar ya ja ta suka sake wani baccin. Sai da baccin sa yayi nisa tukunna ta ja jikinta ta gudu ta je ta yi musu breakfast, ta gyara gidan gabaki ɗaya. Sannan ta je ta yi wanka ta shirya ta wuce part ɗinsa. Ƙarar ruwa ta ji a toilet, hakan ya sa ta gane wanka yake. Nan ta gyara bed sannan ta fito masa da kayan da zai saka. Niyyar fita take sai kuma ya fito, shi kuma ya fito daga toilet. Cikin jin kunya ta duƙa ta ce, "Yaya, ina kwana?" Wani killer smile ya sakar mata ya ce, "Sulty, kin tashi lafiya? Ina fatan wannan kwalliyar tawa ce." Ta ce, "Eh yaya, taka ce wallahi." Cikin jin daɗin kalamanta ya ce, "Ai wallahi na sani tawan, kina so na sosai ko?" Ta ce, "Yaya, wannan maganar dai a bar ta." Ya ce, "To na bari. Yanzu to zo ki shirya ni." Babu gardama ta je ta taya sa shafa mai haɗe da sa ta basa kaya ya saka. Nan ya yi hugging ɗinta ta baya kasancewar ta juya masa baya. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Sulty, ke matsoraciya ce wallahi." Hararsa ta ce, "Mu je ka yi breakfast." Jiki a mace ya bi ta suka yi breakfast. Suna tare akan cinyarsa ta zauna har suka gama. Ya ce zai fita. Hafsat ta ce ita bata san wannan ba, sai dai ya ce ya fasa. Sai da ya mata wayo sannan ta neme su ta rasa. Kai tsaye gidansu ya wuce, ya samu mom a dining table ita da Sa'adatu. Kabir kuma da dad. Bayan sun gaisa mom ta ce ya zo ya yi breakfast. Da sauri ya ce, "Ai mommy, Sulty ba ta bari na da yunwa." Bai ƙarasa ba ya rufe bakinsa ganin suɓutar bakin da ya bar gurin. Su mom da dad kuwa dariya suka yi. Kabir kuwa ya wani kicin kicin da fuska ya ce, "Gaskiya dad, ni ma na gaji da cin abincin gidan nan. Tunda an yi wa yaya aure gwara ni ma kawai wallahi a je a saka nawa. Ka tura gidan su Fatima kawai a." Tsawar da mom ta masa ya sa ya shiru, shi kuwa dad murmushi ya ce, "Me abin tsawa, tunda iya gaskiyarsa yake faɗa." Kallon Kabir ya ce, "Waye yarinyar? ‘Yar gidan wace ce?" Baki a washe Kabir ya shiga koro masa bayani akan Fatima da kuma Sa'ade da Mubarak. Murmushi ya yi jin daɗin cewar Fatima ɗiyar abokinsa ne, ga kuma Sa'ade da Mubarak ‘yan uwa ne, nan za a haɗa gabaki ɗaya.
Kallonsa ya ce, "To kada ka damu my son, zan je in ga mahaifinta yau, in dai ya baka ita to auren ba zai wuce wata ɗaya ba." Murmushi ya yi haɗe da kwaso shoki yana ihun murna har sai da ya ba wa mom dariya. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin ci gaban wannan littafin, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.